Ga bakin shi yana ci. Akwai mai son haka? Allah ce fakarihtumuh, ai duk ba kwa son haka. To yadda ba ku son ku ci naman ƴan uwanku in sun mutu, to ka ku da cin naman ƴan uwanku bayan idonsu. Abinda a cin nama, faɗin aibin mutum bayan baya nan. Ba wai ka ƙirƙiri ƙarya ka faɗa mishi ba, a'a. Wata rana Nana Aisha radiyallahu anha tana zaune da manzon Allah. Wannan dai da kuka sani, a cikin matan manzon Allah babu kamarta, wadda yake cewa ku nemi rabin ilimin addinin ku ga hadihil humaira. Wadda wani sahabi ya tambayi manzon Allah, a cikin mutane duka wa ka fi so? Yace Aisha. Yace a'a, ba ina nufin cikin mata ba, cikin maza. Yace abuha, baban Aisha shine histo. To tana zaune da manzon Allah, wata daga cikin mata ta gitta da sutura ta kai mata har ƙasa, tana jan ƙasa. Sai take nuna manzon Allah, wance wancan riga ta yi mata yawa. Manzon Allah ya ce to ke ci namanta. Ya ce da za a zuba wannan maganar da ki yi a cikin ruwan teku, da ruwan teku ba su ƙara shawuwa har abada saboda ɗacinsu. Ta ce ya Rasulullah, ai ban faɗi wani abu ba sai abin da yake halinta ne, ai riga ce ta yi mata yawa. Manzo Allah ce ai da ke faɗi abin da ba ta da, da wannan ya zama ƙiren ƙarya kenan ki yi mata bayan cin nama. Saboda haka ku nisanci cin naman ƴan uwanku, faɗin aibobin ƴan uwanku. Abinda mutane ba su fahimta ba, annabi ya ce almuslimu wal muslimu ko almuminu wal muminu kal jasadil wahid, mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne. Idza shun tada'a sahirul jismi bisahri wal huma, da mumini da mumini jiki guda ne in fa sun zama muminan na gaskiya. Idan yatsanka na ciwo, hannunka kaf ciwo zai kama, jikinka kaf masassara za ta rufe ka. To idan ka ɓaci ɗan uwanka, in dai kai mumini ne da gaske, kanka ka zaga, kanka ka cuta, kanka ka aibanta. Saboda haka mu nisanci cin naman ‘yan uwanmu. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama ‘yan uwa bayin Allah, uwa ɗaya uba ɗaya. Innamal mu'minuna ikhwatun, muminai duk inda suke ‘yan uwan juna ne. Wannan ita ce karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine sirrin haɗuwanmu a mazaunin maulidi, mu karanta ma mutane halaye da ɗabi'u kyawawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a gaya ma irin haƙurin manzon Allah da irin sadaukantakan manzon Allah da irin karimci da haƙuri irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kashi 70 cikin 100 na wanda suka musulunta sun musulunta ne saboda kyawun halin annabi, ba don yaƙi ba. Manzo Allah sallama shi ne wanda maƙiyi ne zai cuce shi, ya zage shi, ya yi mai, ya aibanta shi, amma manzon Allah ya mishi alkhairi. Irin abin da ya faru ga makwabcin manzon Allah Bayahude, ya zo kullum zai zuba shara ƙofar manzon Allah. Annabi ko ya kwashe da kansa ko a kwashe. Ran nan na ɗaya, kwana biyu, uku, manzon Allah ya ga ba a zuba shara ba. Sai yake tambayar sahabbai, lafiya kwana uku ban ga an zuba ƙazanta wurin nan ba? Suka ce ya Rasulullah, ai Bayahudan nan bai da lafiya ne. Manzo Allah ya ce bai da lafiya, bai da lafiya, to ku tashi mu je mu duba shi. Manzo Allah ya kwashi sahabbai suka je gida, suka same shi, suka iske shi, ya jiki, ya ka ƙara ji? Ya Yahude maƙiyinka mai cutarka zai yi ciwo, maimakin ka yi fatan mutuwa ta, a ce za ka zo ka duba ni?
Allah ce ai addinin mu haka ya umurce mu kula da makwabta, ba makwabci.